الحمد لله، إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجرنا من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, muna masu matuƙar farin ciki ƙwarai da gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya sake haɗa mu a cikin wannan babban fili mai albarka na babban wato bayani game da abin da ya shafi wannan babban bako, watan Ramadan mai albarka, wata mai alfarma, watan da muna fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna cikin wayanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa manzon Allah Ubangiji ta'ala zai yanta su a cikin wannan wata insha Allah. Muna dai magana har wa yau game da matsalolin azumi. Azumi na da abubuwa da dama. Idan an ce matsaloli, ina nufin matsaloli, ba matsala wadda take tashin hankali ko wata lalura ba. A'a, azumi ya albarka ne, rahama ne, saboda natsuwa da kwanciyar hankali da ake samu a cikin shi. Allah ya taimaka mana. Mutumin da Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci ya mutu, saboda an mun yi magana game da marashi lafiya, akwai wanda rashin lafiya zai same shi yana cikin azumi. Rashin lafiyar nan da zai same shi, mun tattauna cewa yana yiwa ƙaramin rashin lafiya ne, irin mura, irin ɗan zazzaɓi, ɗan ciwon idanu haka, ko mutum ya bugi dutse da ƙafafu ko wani abu da dai sauransu. Akwai wanda ɗan ƙarami ne, babba ne, rigingimun shi sun fi yawa, wato irin ɗan kakkare haka, irin ciwon kunne, gashi ɗan ƙarami amma bala'in shi kuma babba ne. To irin wannan kowa ya san yana da tsanani, shi ma duk yana sa mutum ya ci abinci. To amma mutum yanzu yana cikin azumi, Allah subhanahu wata'ala ya kaddarce ya mutu, to ya za a yi? Ya mutu ga azumi, ƙila ya mutu cikin Ramadan, ko kuma a'a, Ramadanu ma ya fara yana lafiya lau, an fara azumi da shi, an yi azumi uku ko huɗu ko biyar ko shida ko bakwai ko takwas ko wani makamancin haka, ba a gama ba rashin lafiya ya kama shi. Bayan azumi ya wuce, yana nan yana ciwo sayar da su. To ya za a yi? Babu shakka hadithi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maluma sun karanta mana, a kowane gari an taba karanta wannan hadithin mafi yawa, in dai ba ƙauye ne wanda ya zan ƙauyen ƙauyen ƙauye ƙwarai ba, cewa man mata wa alaihi siyamun aw saumun, duk mutumin da ya mutu alhali ana bin shi azumi, sama anhu waliyuhu, waliyan shi zai mishi azumi, kenan majibincin shi. Ta wannan babu shakka maluma sun karanta. Allah ya taimaka muna. Akwai masu ganin azumin annazir ne kawai, azumin alwashi. Shi kuma azumin alwashi ba mu tattauna akan shi ba, saboda mi? Saboda himmatuwa da na Ramadan. Mai yiwa kila ko cikin zama na gaba ko ma cikin yanzu in akwai lokaci sai mu tattauna akai. Babu shakka mutumin da ake bi ibada, in dai irin sallah ce, ko ka biya mishi bata biyu ba, shi ya ƙi ko to ko ka biya mishi bata yi biyu ba. Amma irin abin da ya shafi zakka, irin aikin haji, irin wato azumi, to abu ne wanda ke karɓar niyaba, bi ma'ana wani na iya wa wani, musamman in ya zan kai ka sani yana daga cikin niyyar shi zai hidda zakka, bai hitar ba, kana ɗan shi, to ya rasu kuma lokacin hidda zakka yayi, hukuma ta sani, a zo a ɗebe zakka. In kawai bata sani ba, kila ya zan gwamnati ta ba al'amarin addini ga hannun talakawa, ta ɗebe hannunta, to wannan shi kuma matsala ne wanda malamin musulunci Malam Abubakar Gumi ya ja hankalin wato shugabanninmu cewa kada su bar talakawa addini ga hannunsu. Matsala ake samu, mutum zai sha iska ya yunkuro bala'o'i daban-daban, ya firgita gari, ya firgita ƙasa, sai a yi ta samun matsala. Amma al'amari ya zanga hannun hukuma, to shi kenan, alhamdulillah. Allah ya taimaka ma shugabanninmu su himmatu da addini, su himmatuwa da addini. Amma a ce talaka shine ke riƙe da addini, akwai matsaloli.
Talaka shine zai je yana lallaɓar sarki, sarki ya fahimci abin da ake so game da addini. Bai kyau ba, ba haka aka so ba. Iyaye ku ne gaba, kada ya zan ba ku tattaunawa, ba a taro gidajen ku sai na abin da ya shafi siyasa ko wani abu. Ku jawo malamai, ku manna su kusa gare ku, su ba ku shawarwari, ku cire musu girman kan da aka ɗora muku. Don sai in ce an ɗora muku, tunda zaka ga mutum in ya hau sarauta, farkon hawan shi zaka ga mutum ne mai kamun kai, mai mi mai mi mai mi, amma sannu sannu fadawa wayanda ba neman yarda Allah wasu ke yi ba, a'a suna nema ne su samu isa gidan sarkin, ba abin da suke son su wulaƙanta gidan sarautar nan kamar malamai. Wannan sai ya mai da gidan sarauta ga malamai wato wani irin gidan yari. Idan malami zai je gidan sarki sai ya ji duk bala'i ya shafe shi. Wannan ina fatar Allah ya sa mu lura da wannan mu gyara, amma kuskure ne babba. To yanzu ya riga ya rasu, shi wancan da muke magana ana bin shi bashin azumi. Babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a biya mishi, kuma tun da ya ce man mata wa alaihi siyamun, siyamun ɗin nan na kira ce, tana ko game duk wani abin da ya shiga ƙarƙashin wannan kalma ta siyamu, sai dai abin da nasi ya fitar. To tun da ko nasi bai fitar da azumin Ramadana ba, kuma yana ɗaya daga cikin azumi mai girma, kai shine ma babba cikin azumomi duka. To shikenan ƙa'ida ne lallai lallai mutum ya yi ƙoƙari yawa waliyin nan nashi azumi, kamar in wa babana ko ɗana ko matata ko wani wanda ne majibinci al'amarin shi, kamar mahaifiya haka ko mahaifi. To wannan shi ake so. Amma yaya za a yi azumin ya kama? Misalin da ni mutum ko da aka ɗauki azumi yana lafiya lau, abu ne sananne, lafiya ita ce uwa komi in dai har ana son a yi wani aiki na wahala. To ba ya da lafiya ko da azumi ya kama, a yana lafiya lau ko da azumi ya kama, har aka fara azumi da shi an yi rabi sai ya samu rashin lafiyan da bai iya azumi. Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci har azumi ya wuce bai warke ba, azumi na wucewa sai ya rasu, ko bayan azumi ya wuce ya samu watanni yana fama da wannan ciwo sai ya rasu da baya. To ne zan cika mai sauran azumi? A'a, ban cika mai sauran azumi. Saboda me? Ai dama cewa aka yi mamma wa alaihi, wanda ya mutu alhali ana bin shi. To marashi lafiya ana bin shi azumi? Ai azumi ba wajibi ba ne ga marashi lafiya. Duk da yake akwai saɓanin da maluma suka yi, wato maluman usul, na cewa shin azumi yana wajaba ga wanda ke da rashin lafiya ko kuma mai jinin haida ko matafiyi? Me yasa suka yi wannan saɓani? Dalilin wannan saɓani shine idan mun ce azumi bai wajaba gare su ba cikin wannan halin, to kenan in Ramadana ya wuce ba sai sun biya ba. Idan ko mun ce ya wajaba a kansu, to shi kenan yana nan ya wajaba a kansu, illa anna hunaka mani'an, wato akwai wani mani'in da zai hana su yi wannan abu. To da mani'in ya wuce shi kenan sai ya zan ya kama su. To ai mani'in bai wuce ba, ai bai wuce ba, ai bai samu wucewa ba mani'in, babu shakka haka ne. Ko da akan wannan din babu shakka mani'i ya wuce, rashin lafiyan ya gushe, ya samu ƙarfi, to sai yaya? Sai in biya mishi. Sai tun rashin lafiya ya wuce amma shi kuma ya rasu, to sai mi ba zan biya mishi azumi ba, saboda ai bai da ya warke, bayan ya warke ya samu kwanakin da zai samu damar ya yi wannan, to kwanakin da ya warke ɗin nan shine azumin ya wajaba akan shi. Idan har bai yi ba, to wannan sai in yi mai azumin. Amma haka kawai yana cikin rashin lafiyan sai ya rasu, a wannan azumin bai kama shi ba. Tabbas ana yi, amma sai mu lura, shin ko da ya rasu ana bin shi bashin? A ba a bin shi. To shi kenan yanzu ko ai ba abi. Amma da ya warke, bayan ya warke sai ya samu kwanaki yana na lafiya lau yana azumin, kuma sai bai yi ba sai ya rasu, to ana bin shi bashi, wannan kaga sai in tashi in yi mishi. Ko kuma ya rasu ana bin shi azumi na alwashi. Menene alwashi? Mutum ne ya alwashi ko dai da kaidi ko babu kaidi. Mutum ke son ya yi aure sai ya ce idan ni ya aure alkawarin Allah na a kaina ko sai na yi kaza, zan yi azumi na kwana kaza, sai ya zan Allah ya kaddarce ya auren, kuma sai gashi bai samu yin wannan abin ba, kuma ya samu ƙarfin yi sai ya rasu, shikenan. Amma sai ya zan bai yi auren bai ya rasu, ko ya yi auren amma yana yin auren bai samu ƙare an gancin ba sai ya rasu. To auren ya samu? Eh, auren ya samu. Azumi nawa ya ce zai yi, shikenan. Amma ana rufe yarinya ba ɗaura auren ba sai ya rasu, to ai bai yi auren ba, azumin bai kama ba. Sai mu rinka lura da al'amura Ɗaya bayan ɗaya mu rinka kwatanta su, muna saitawa ya za mu yi mu gano wannan wannan ya shiga, wannan bai shiga ba. Haka ake yi. Maluma sun jima suna ta mana bayani akan irin waɗannan matsaloli. Maluman mu, Allah ya saka muku da alkhairi. Mu kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da kuka gaya muna. Mu ma Allah ya saka mana da alkhairi. Hawa yau to idan Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci shi wannan dai da ya rasu, wannan da ya rasu bai faɗi ba, amma ana ganin lallai lallai da ya samu damar yin magana da ya ce a yi mai azumin kaza, ai shi kenan, shi ma sai a yi. Ai ko bai faɗi ba, in dai har mun san ana bin shi, har ya cancanta ɗin hukuncin ya haukan shi bai samu yi ba, ai duk za mu yi. Wannan shi ake so sai mu lura. Kamar yadda in mutum ya zan wato ya rasu yana da dukiya mai yawa, shekaru da shekaru ya cancanta ya je hajji amma bai je ba, sai ya yi wasiya, ko aka hangi cewa lallai yana daga cikin bukatocin shi da ya samu damar yin magana cikin rashin lafiya shi da ya ce a naɗa wani ya je ya yi mai haji, shi ma za a ɗiba a je a yi mai haji cikin dukiyar shi. Zaka idan kuma bai ɗebe ba, mu waliyan shi kada kwaɗai ya kama mu, ina son in sai wata babban mota, kila ɗebe zakar zai kawo min cikas. A'a, in yi haƙuri in ɗebe zakan nan in basuwa. Idan ban bayar ba, haƙina a kaina nema ina cikin masu laifi. Allah ya taimaka mana. To sai ya zan hukuma ta gani, ta sani, ƙa'ida ne ga hukuma ta je ta ɗauka. Ita ma in ba ta yi ba to aiki ya kama ta, don ba haka kurun Allah zai baka mulki kai ta mallakan mutane kuma ya ƙyale ka ba wani hukunci akan ka ba. Yahsabul insanu an yutraka suda. Ba yiwuwa a baka mulki haka kawai a ƙyale ka lilo kawai saman kujera, baka komi komi sai an zo ma. Wannan shari'a ba haka take so ba. Ana wato sayyidul qaumi khadimuhum, wanda ke shugaban mutane, wanda ke musu hidima sosai da sosai ya tashi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yi. Allah ya taimaka mana. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.